Da zan shigo ma na ga wasu 'yan sanda guda biyu a ƙofar ɗaki. Duk da dai na san ƙila ba kai suke dako ba, amma me ya kawo su ƙofar ɗakinka?
Gaba kenan. Allah ya zama na suke.
Eh?
Allah ya kuwa.
To me ya faru?
Ina su mutanen da suka yi min wannan.
Eh.
Ka san su wannan su in charge ne.
Eh.
To can a gidan yaron aka yi bincike. Ta kai ga har aka kore su.
To.
Daga nan ne he suka tsomo suka sako sunana a ciki. Ka san duk da ni aka yi abin nan. Ba nan na riƙa baka 100,000 ba duk wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin da ya taso kuma kenan?
Sai da safe.
Ummi, ba zan iya rayuwa da ke cikin wannan siga da kike fito min yanzu ba. Babu walwala, babu farin ciki, babu wasa da dariya. Nake ga lokaci yayi da ya kamata mu san abin yi.
So na fuskance ka duka gayan nan su biyu kenan, da Lukman ɗin da shi har shi wannan banzan malohon, wato ba su haƙura da Sumayya ba kenan.
Dar.
Ni ba ni na bashi umarni ba. Umma ce ta bashi izini.
Kina nufin har yanzu bai samu matsuguni a zuciyanki ba?
Har yanzu.
Ke, me kike so mi maki ne?
To me take so kuwa? A gaban ta fa tana kallo mahaifin Aliyu ya ce ya soke baikon nan. Saboda ya ce shi bai gari ba auren nan ba. To yaya take so? Shi wannan an fasa, shi wannan ta nuna ba ta so. To kaga kenan ya zama dole ta kawo wani ko?
Ban taɓa tunanin akwai yarinyar da zaka nuna kana so tana ma irin wannan shirman ba.
Ismail, ka yi haƙuri. Mu dai bata lokaci. Idan dai hannun da wata ɗaya duk da haka bata amince ba, zan haƙura.